Okay. To, a gashi nan question ne muka bayar, muka ce test whether the following expressions are valid and then comment. So muna so mu gane cewa wayannan equation din za su zama gaske ko kuma daidai a physics ko ba za su zama ba. To sannan sai aka ce mu comment, sai mu yi bayani. To, solution A, an ce mana velocity daidai ke da u plus at. B, final velocity, u initial velocity, a acceleration, t is time. Wannan su ne usual notation da muke aiki da su a physics. A dokokinmu na dimension, equation zai kasance daidai idan dimension nasu daidai ne. Abinda ake nufi daidai ne idan they are equal. To abinda za mu yi shine za mu je mu nemo dimension na right hand side, na left hand side, sai mu nemo na right hand side, sai mu gani idan daidai ne to na equation din valid ne, in ba daidai ba ne ba ya zama invalid. To sai mu yi comment. To za mu fara. An ce mana velocity daidai ke da final velocity daidai ke da initial velocity plus acceleration times time. To za mu fara zuwa mu nemo dimension na left hand side. Idan muka nemo sai mu nemo na right hand side, sai mu ga me zai ba mu. To dimension na left hand side shine velocity da yake da mu ce me dimension na distance, tunda velocity da yake da distance over time. To mun san shi meter per second, sai mu amfani da wannan hanyar tamu meter per second, wanda yake shine a L per T. So wannan shine dimension na velocity, that is right left hand side. Sai mu je mu nemo shi ma dimension na right hand side, shine u plus at, wanda a dokar da muka daidai yake da mu ce dimension na u plus dimension na a then dimension na time, wanda dai yake da mu ce u shine L per T plus dimension na acceleration L per T square, dimension na time shine T, wanda dai yake da mu ce L per T plus L, wannan da yake da mu ce kamar per 1 minus 2 plus 1, kamar an biyo mu biyu sai muka ba da ɗaya, ya zama ɗaya aka biyo mu. Idan muka duba a nan, nan da nan iri ɗaya ne, L ga L, per T ga per T, saboda haka za mu haɗe su, wanda da yake da mu ce 2 L per T. To sai mu koma a dokanmu na dimension, mun ce dimension na pure number daidai yake da 1. Saboda haka duk wata pure number idan ta zo a cikin dimension za mu cire ta mu sa 1, saboda ba ita ce abin da muke dogaro ba. Muna amfani da su wannan quantity, tunda dama tun a baya mun ce dimension hanyar da ake bi ne wajen a bayyana quantity ko kuma a yi interpreting quantity in terms of fundamental quantity. Saboda haka 2 ba fundamental quantity ba ce ba, saboda haka dimension ɗinta zai zama 1. So the most important thing dai a nan shine L per T. So muna da L per T, wannan shine dimension na right hand side. Idan muka duba za mu yi comparing dimension na left hand side da right hand side, wanda mun gano cewa iri ɗaya ne, wato daidai daidai ne. To wannan me yake nunawa? Wannan yana nuna cewa equation ɗin gaske ne, is valid. Saboda haka yanzu mun yi test, gashi da muka yi test mun gane cewa dimension daidai daidai ne. Saboda haka saura comment. To comment ɗin da zai kasance kawai yanzu za mu ce therefore dimension na velocity daidai yake da dimension na u plus at. So wannan me yake nufi? Ma'ana they are equal, ma'ana iri ɗaya ne. To sai mu zo mu yi comment, wanda ba sai mun rubuta comment ɗin ba, ko za mu ce since dimension of right hand side is equal to dimension of left hand side, therefore the equation is valid. Therefore the equation is valid. Wannan shine conclusion ɗin da za mu yi. Bari mu rubuta saboda masu wannan. Sai mu ce to Is valid. Since the dimension of left hand side is equal to the dimension of right hand side, therefore the expression is valid. To wannan shine comment na wannan na A. Sannan B, muna da B square is equal to u square plus 2at. To shi ma irin abin da muka da za mu je mu nemo dimension na left hand side. So amma wannan akwai square a kansa, saboda haka za mu sata. Sai mu ce to dimension na left hand side, that is b square, idan yake da mu ce dimension of b, then all square. Sai mu ce menene dimension na b? Muna da L per t square, which is L square per t square. Muka according to product law of indices, zai zama cewa square nan za ta dawo wannan za ta yi wannan length din zai gaji wannan square, wannan minus 1 ma zai gada. To sai mu ce 1 times 2 2 minus 1 times 2 minus 2. To wannan shine dimension na left hand side. To sai mu zo shi ma sai mu ɗau right hand side, wanda shi ma za mu ce dimension na right hand side u square plus 2at idan yake da mu ce dimension na u ita ma square plus dimension na 2, dimension na acceleration, dimension na time. To wannan daidai yake da mu ce dimension na u daidai yake da a ce L per t, tunda shi ma velocity ne, square plus dimension na 2, 2 is a pure number, to dimension ɗinta is 1, then times dimension na acceleration, shi ma mun san shi L per t square, times the dimension na time daidai yake da mu ce t. So wannan shi ma muka irin abin da muka yi can, muna da L square per t square, then plus nan ma muna da L per t square times L, nan kamar power 1 ne, muna da plus 1, wanda dai yake da mu ce L square per t square plus L per t power minus 2 plus 1, muna da minus 1. To a nan idan muka duba ba za mu iya adding wannan ba, saboda nan L square ne, nan kuma L ne, nan L power minus 2 ne, nan kuma just L ne. Saboda haka ba za mu iya adding ɗinsu ba. Wannan me yake nunawa? Wannan da wannan ba ma za a iya adding ɗinsu ba term ɗin. Sannan to tun anan mun gane cewa equation ɗin ba gaskiya bane ba, ba daidai bane ba. Sannan abu na biyu, dimension na left hand side shine L square power minus 2. A nan kuma muna da L square power minus 2, ga kuma wani plus wani abu da aka kara. Wannan shi yake nufin cewa da dimension na left hand side da right hand side ba ɗaya bane ba. To za mu iya zama concluding, saboda haka the equation is invalid. Wannan shine comment ɗin da za mu yi, meaning dimension na right hand side is not equal to dimension na velocity square is not equal to dimension na u square plus 2at. So this means that the equation is invalid. Wannan shine comment na shi, the equation is invalid, it's not valid. To sai C. C mun ce S is equal to U plus a half AT. To shi ma za mu yi irin abin da muke ɗazu, S ɗin tana nufin distance. To sai mu ce to dimension na S wanda take nufin distance daidai yake da L, tunda distance meter ne mun sani. Sai mu zo shi ma right hand side, muna da dimension na U plus a half AT daidai yake da mu ce dimension na U plus dimension na a half, dimension na A, dimension na time. So wannan daidai yake dimension na U daidai yake da L per T. Sannan dimension na a half 1 over 2, tunda pure number ne, dimension ɗinsa is 1. Sai mu ce to times dimension na acceleration L per T square, dimension na time T. So daidai yake da mu ce L per T plus L per T plus T. To wannan daidai yake da mu ce L per T plus L per T, tunda minus 2 plus 2 daidai yake da minus 1. To wannan iri ɗaya ne za mu iya haɗe su, za mu ce 2 L per T. To wannan 2 ɗin, tunda pure number ce, za mu cire ta a dokar dimension, zai zama Zai zama L per T. To wannan shine dimension na right hand side. To idan muka kalla dimension na left hand side da right hand side ba iri ɗaya ba ne ba. A nan L ne dimension, wato capital L na left hand side, dimension na right hand side shi kuma L per T. Saboda haka equation dimension din ba iri ɗaya ba ne ba. Dimension of left hand side ba daidai ke da dimension right hand side ba. Ma'ana me? Equation is invalid. Equation is only valid if the dimension of left hand side and right hand side are equal. To shi ma shine comment din mu kawai. Dimension na left hand right hand side is not equal to the dimension of right hand side, that is u plus a half at. So it's not equal to. To tunda ba equal to ba ne ba, ma'ana me? The expression is invalid, is not valid. To wannan shine. Sannan sai question na ƙarshe, muna da power is equal to force times velocity. Power is equal to force times velocity. To shi ma za mu je mu ƙarin irin abun ɗazu sai mu gani. Yau ce to menene dimension na power? To dimension na power daidai yake da mu ce me, tunda power daidai take da work done over time. In ce to dimension na work done over dimension na time. So menene dimension na work done? Dimension na work done, idan ba mu manta ba, in ma mu manta za mu je shi ma mu nemo shi a gefe. Za mu ce me dimension na work done? Work done is force times distance. To sai mu je mu nemo, wanda daidai yake da, in mun nemo daidai yake da mu ce M L bari mu nemo shi. Za mu ce to dimension na work done daidai yake da dimension na force times dimension na distance. So dimension na work done daidai yake da mu ce dimension na force daidai yake da force daidai yake da mass times acceleration. To daidai yake da kilogram meter per second square. Muka juya shi zai zama muna da M L per T square then times dimension na distance wanda yake L. To wannan daidai yake da mu ce me? Daidai yake da mu ce M L square per T square. Sai mu koma expression ɗinmu na ainihi. Saboda haka tunda mun nemo dimension na work done, sai mu substitute a nan, sai mu ce to dimension na power daidai yake da dimension na work done daidai yake da me? M L square per T square, sannan dimension na time L a T. So wannan muka gyara shi, wannan zai koma sama, daidai yake da mu ce M L square T power minus 2, ga ɗaya in ya koma zai zama minus 3. So wannan shine dimension na power. To sai mu je shi ma mu nemo dimension. Wannan shine dimension na left hand side. Sai mu je mu nemo dimension na right hand side. To dimension na right hand side shine force times velocity. To force times velocity ne ke mu ce dimension na force times dimension na velocity. So wannan daidai yake da mu ce me dimension na force? Shi muka ce M L per T square times dimension na velocity, shi kuma daidai yake da mu ce me? L per T. So wannan according to law of indices, wannan da wannan iri ɗaya ne, za mu haɗe su, zai zama M L power minus power 1, nan ma ga wani plus 1, nan muna da power minus 2, ga minus 1 minus 1. So muna da M L 1 plus 1 muna da 2, minus 1 minus minus 2 minus 1 muna da minus 3. Idan muka duba da wannan da wannan iri ɗaya ne, irinsu ɗaya, ga M ga M, ga L square ga L square, ga T power minus 3 ga T power 3. Ma'ana dimension na left hand side daidai da dimension na right hand side. To ma'ana dimension na power is equal to the dimension of force times velocity. Therefore, the equation is valid. The equation is valid. To haka ake bi idan ana so a yi dimensional analysis a gane cewa expression daidai yake ko ba daidai yake ba. To example. To mun zo ƙarshen wannan karatu namu na yau, amma muna so za mu ɗan ba da assignment. Wanda shi assignment dama constant abu ne, abu ne wanda baya canzawa, ko ba a ce kai ba za a je a ɗan samu textbook sai a yi. Amma ga wasu wanda muke so za mu bayar sai a yi testing. To To, wannan su ne assignment ɗin da muke so a je exercise a kai, sai a nemo insha Allah. Na gode.